Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير البرية محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وسلم. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa da abokan arziki, muna muku kowa fata alkhairi. Za mu ci gaba da karatunmu na balaga. Yau za mu tashi a alhaƙiƙa wal majazi. To yanzu ne fa aka shiga balagan fa. Gaskiya yanzu ne mashiga duk tashbihat ɗin nan da wasan yara ne. Yanzu ne idan za ka fahimci balagan za ka fahimta, in dai baka fahimta a wajen isti'ara ɗin nan ba, to gaskiya sai a hankali za a wuce a tafa banka baka fahimci komai ba. Don haka sai ka sa ido wajen majazi da haƙiƙa kafin mu shiga isti'arat. Yau karatunmu na yau zai magana akan menene alhaƙiƙa wal majaz. A Hausance idan muka ce haƙiƙa, abin da ka sani na zahiri. In aka ce maka mutum, kaga mutum ɗin da ka sani. In aka ce maka zaki, kaga zakin da ka sani. Aka ce maka doki, kaga dokin da ka sani. Shine abin da ake nufi haƙiƙa. Majazi, idan aka za a iya faɗin maka wata kalma ka ga ba shi ba ne, ana nufin wani ne, wani abin ne, amma sun yi kamanceceniya ne saboda yana da nau'in wancan abin da aka faɗi. Shine majazi. Kila an gane, shine fassara. To shine malam ya ce yau za mu yi magana almajazin lagawi. Idan muka ce majazin lagawi a faɗe, idan muka ce majazi shine mene a faɗa kawai da zaka ce kaza. To bari mu je ka'ida mu ji mai malam yake ci nihi da majazin lagawi. Malam ya ce wal majazin lagawiyu, abin da yake nihi da almajazin lagawiyu shine wa lafzun, shine wani lafazi, ku ji da kyau, almusta'malun fi ghairi ma wudi lahu, wanda wani lafazi ne aka yi aiki da shi amma ba ainihin gurin shi ba ne. Ai tun farko su yasa ya ce mishi majazi. Wani lafazi ne da aka yi aiki da shi amma ba gurin shi ba ne. To saboda mene aka sa shi a wannan guri? Shine ce li alaqatin, akwai wani alaka ma qarina da abin da ya hana, shine qarina, alaka congestion, abin da ya haɗa su. Qarina, abin da yake ya nuna wancan ba shine na gaskiya ba. Wannan qarina mani'atin, wanda ta hana min iradatul ma'anal haqiqi, ita ce ta hana mu gane wancan ma'anan gaskiyan, saboda wannan na ƙaryan ya zo da wancan wannan ƙarina. Na'am. Sai malam ya ce wal alaqatu bainal ma'anil haqiqa wal ma'anil majazi, alaƙan da take tsakanin ma'ana na gaskiya da ma'ana na ƙarya, qad takunu mushabaha, zai iya kasancewa alaƙan saboda sun kamanceceniya ne, wa qad takunu ghayraha, a'a, zai iya kasancewa alaƙan ba ma mashabaha ba ne, wani abin ne daban. A ji da kyau. Wal qarinatu, qarinan da take nuna mana wannan ba na gaskiyan kake nufi ba, qad takunu lafziya, tana iya kasance a lafazi, a lafazin faɗin ka ne muka gane a ba gaskiya, ba na gaskiyan kake nufi ba. Wa qad takunu haliya, tana iya kasancewa kuma halin wannan baya ɗaukan kaza, halin da wannan ka faɗi ba shi bai ɗaukan wannan. Taba'an kila an lura, yanzu idan ka sami majazi dole sai ka nemo mana alaƙa, dole sai ka nemo mana ƙarina. Wa'innan abubuwa biyu dole ne ka neman mana su. Ku ji da kyau, don idan aka ce maka kalman da ta zama majaziya, to ka nemo mana alaƙa, ka nemo mana kuma ƙarina, sannan sai mu gane wannan majaziya ne. Sa'an nan sai ka zo ka yi li'irabinta. Kun ji waɗannan abin, bari mu je misalai, duk za ku ga abin da ake nufi. In ba haka ba, ba za ka gane me ake nufi da isti'ara ba. Dole sai ka gane menene majazi, menene alaƙa, menene ƙarina. Mu je misalai din ya bayyana mana. Na'am, ku biyo ni. Na'am, wannan kenan. To.
Sai malam ya ce yanzu bari mu je misali din ya bayyana mana abinda malam yake nihi da ma'alaka da maƙarina da almajazi lagawi. Qala Ibn Amid, Ibn Amid yake cewa wani waƙa: qamat tuzallilani min ash-shamsun nafsun a'azzu alayya min nafsi, qamat tuzallilani wa min ajabin shamsun tuzallilani min ash-shamsun. Kaji wata waƙa, wannan yana mabudarwarsa ce waƙa, sai yake cewa qamat tuzallilani, ta tsayu tana man inuwa, min ash-shamsun, saboda in bar jin rana. Ta tsayu tana mani inuwa saboda in bar jin rana. To menene ta tsayi ɗin nan tana mashi inuwa? Sai ce nafsun, wata rai ce, a azu alayya min nafsi, wanda nafi girmama ta fiye da yadda nake girmama raina. Kaji fa, akwai wanda yafi son wata rai fiye da yadda yake son ransa. To shi dai ya nuna yana son budurwarsa fiye da yadda yake son kansa. To sai ƙara cewa qamatu zallila ni, kai har ila yau fa ta tsayu tana bari, ta tsayi akan ta bar tana man inuwa saboda in bar jin rana. To ga inda magana yake, sai ce wa min ajabin, wallahi yana daga cikin abun ban mamaki, shamsun, wai a ce rawar rana, tuzallilani min shamsun, ta yi na ta kare ni da in bar jin rana. Shine ce wannan ai abun mamaki, ita ranan ne ba ta kare ni in bar jin rana, wannan abun mamaki. To yanzu ya faɗo mana shamsun nan guda biyu, shamsun, shamsun. Dole akwai shamsun na gaskiya, akwai na ƙarya. Saboda dai a hankalce rana ba ta kare mutum ya bar jin rana. To ashe akwai na ƙarya, akwai na gaskiya. Shamsun na farko da ya ce ita ce rana na ƙarya. Shamsun na biyu ita ce rana na gaskiya. Saboda ya ce shamsun tuzallilani mina shamsun, wata rana ne take kare ni da umarjin rana. Kaga wannan rana na farko ita ce take kare shi da rana na biyu. To na'am, yanzu mun gane shamsun ita ce ita ce majazi. To shikenan, da ka gane shamsun na farko ita ce majazi, to barka ji ya za ka yi ka nemo mana alaka wa qarina da ta numa ne a min iradatul ma'ana haqiqi. In ka zo nan sai ka ce shamsun ita ce majazi, kalmatul majaz ko? To me nuna maka kalmatul majaz? Wani alaka ne tsakanin wannan shamsun na ƙarya? Sai ka ce haske, suna da alaka wajen haske, shi yasa ya kira ta da shamsun. Kamar yadda yake ganin budurwan shi tana da haske, rana tana haske. Ka ji alakan su ko? To sai ka nemo mana ƙarina, ƙarinan da ya hana mu gane cewa ba na gaskiya ba ne. Ƙarinan shine tuzallila ne, tana kare ni in bar jin rana. A ayya, za a ce rana ta kare mutum ya bar jin rana? Kaga tun da ya ce tana kare ni, sai ka gane a to ba gaskiya ba ne. To shine ita ce ƙarinan tuzallilani nan da ya ce shine mani'atun min iradatil ma'ana al-haqiqi, ita ce ta hana mana mu gane cewa wannan ba ranan gaskiya yake nufi ba, tunda ai rana ba ta hana mutum ya bar jin rana. To kaga yanzu ka samu karina, ita ce wannan inuwan da kace ana mashi rana na yin inuwa, shine karinan da ta hana, ba ita ne ba ranan gaskiya ba ne. To alakansu kuma shine mushabaha, sun yi kamanceceniya wajen haske, kamar yadda budurwan shi take da haske, haka rana take da haske. Kuna ji na? To yanzu kaga ka sami karina, ka samu alaka. To sai kuma ka koma ka ɗauko kai li'irabin jumla. Sai dama in ka zo wajen li'irabi sai ka cire shamsun ɗin, sai ka ce al-shams, al-kalimatu jams mujazil lagawi li alaqatun al-mashabaha wa hiya an-nur. Ka gani li'irabin da zaka yi ka ce ne shamsun hiya al-kalimatu al-majazil lagawi li alaqatuha al-mashabaha wa huwa an-nur, shine alaƙansu, saboda rana tana haske, budurwansa na haske, shine alaƙansu. Wa qarinatuha az-zulm, wa qarinatuha az-zullu, wa qarinatuha az-zullu. Qarinan da yana mu ce na gaskiya ne shine inuwa, saboda budurwan Rana ba za ta yi haske rana ta zafi. Wa qarinatu az-zillu wa hiya mani'atun min irarati al-ma'ana al-haqiqi. To ka ji yanda zaka zo ka rarrabe mana, sai ka fito mana da qarina, ka fito mana da alaka. Na'am, an ji wannan? Na'am. Na'am, sai baiti na gaba. Yake cewa falan qala Buhtari yasifu al-mubarazat al-fatih bayna al-haqan al-asdi. Fatihi na Buhtari na siffata fito na fito da aka yi da haƙan da zaki. Sai ya ce falan ara dirgamaini asdaqa min kuma irakan idal hiyawatu nusk kaziban hizabaran masha yabgi hizabaran wa aglabu min alqawmi yaghsha bas alwajhi aglaba. To yake cewa ni dai a rayuwa na gaba ɗaya falan ara dirgamaini asdaqa min kuma, dirgamaini sunayen zaki ne. Yace ban taba ganin wasu zakuna masu gaskiyan ƙarfi irakan sun haɗu sun buga sun gwagwarmaya nisku kazba, idan suka haɗu da wata maƙaryaciya wanda za su haɗu su buga a gaba kowa ya ji jiki kaman ku ba. Hizabarin shi ma sunan zaki ne, yace wani zaki ne mashaya buge hizabarin ya fita yana neman wani zaki, wa aglab min alqawmi, wani zaki daga mutane ya ga shabasul waje aglaba, ya buɗe bakinsa, kaga aglabu zaki, aglab shi ma sunan zaki, ya buɗe bakinsa ya fita yana neman wani zaki. To anan mu ɗauko kalma ɗaya dan na zaki don mu ji, saboda majazin suna da yawa, to he mu ɗauki ɗaya. Wa aglabu min alqawmi yaghsha basil alwaji, wani zaki daga mutane ya fita ya buɗe bakinsa yana neman wani zaki. To aglabu shine na farkon nan da muka ce wa aglabu min alqawmi, shine ita ce kalman zaki na majazi, ba zakin gaskiya bane. To yanzu me tunda ka ce ba zakin gaskiya ba, sai a ce me ya nuna maka ba zakin gaskiya? Sai ka ce saboda karina. Menene karinan da ta ce maka ba zakin shi da ka ce aglabu min alqawmi, wani zaki daga mutane? Ai an san zaki daga namomin dauji ne, sai aka ce kuma mutane ne sun zama zaki, sai cewanka daga mutane sai ya nuna a ba zakin gaskiya ba. To kaga wannan karina mani'a min iraratil ma'ana haqiqi. To menene alaka? Dama mun ce duk inda ka samo mujazi dole ka samo alaka, sai ka samo karina. To menene alakan su tsakanin zakin gaskiya da zakin gaskiya? Shine sun yi kamanceceniya wajen ƙarfi, shine alaka. To ka gani, sai ka gano mana alaka. To anan sai ka ce agalabu, sai ka ce wahiyar majazin lagawi wa alaqatuha mashabaha da'iman wa qarinatuha mani'a min iradatil ma'ana haqiqi wa hiya min alqawmi. Bas ka gama da shi. To sai mu je li'irabi na ga malam na gaba. Qala Mutanabbi wa qad sakata mataru ala sayfid dawla. Mutanabbi ke faɗi yayin da ruwa ya daki sayfid daula ya daka shi. To sai ya mashi waƙa, wai shi wannan dokan da ruwa ya mashi bai ƙyale shi ba, sai da ya nuna wani abun alkhairi ne ya samu wannan ba gashi ya bashi wahala, amma fa ya nuna cewa wannan wahalar da ya bashi ba wani wahala ba ne, daɗi ne ba. Ya ce li'aini kulli yawmin minka hazzun, yace ni dai idanuwan nan nawa kullum sai sun ga abin rabo, sai sun ga abin ɗauka. Ta takhayyaru minhu fi amrin ujabi, suna kawaita mana al'amari na ban mamaki. Idanuwan nan nawa biyu kullum sai sun ga wani abin ɗauka, kuma suna khayyala man wani abu na ban mamaki. Sai ce himalatun, wata marataya takobi ne, zal hisami, ma'abociya takobi, alal hisami, marataya takobi ne akan wata maratayin takobi. Wa mawqif saifi ko ba wa mawqifu zai sai hisabi, ma kube na takobi alal hisabi akan wata takobin. Ma'ana yana nihin ruwan da ya bugi, ai takobin nan da ta bugi da take an rataya Rataya ta kafaɗa, to ita ma kanshi abin da ya rataye da ita takobi ne, shine marataya takobi akan wata marataya. Shi Saifin Daula takobi ne, kuma gashi an rataye takobi a kanta. Haka nan kuma ruwan nan da ya buge shi, to shi ma kanshi ai ruwa ne wajen alkhairi. To shine ya ce yau ga wani girgije ya bugi wani girgije, ma'ana ruwa sama na alkhairi da ya zo ya bugi Saifin Daula, shi ma Saifin Daula alkhairi ne. Shine ya ce wa mawqi zal hisabi alal hisabi ala sahabi, kai wa mawqi zal sahabi ala sahabi, ga wani ma'auka girgije ya zo ya samu wani ma'aukan girgijin ya daka shi. To yanzu bari mu ɗauki ɗaya kawai mai majamiji. Hisabi alhisab girgije ɗin nan da ya zo auka kan girgije, ma'ana ruwan sama mai alkhairi ya zo ya samu Saifin Daula mai alkhairi. To wanne ne ruwan sama na farko? A na farkon nan shi ne lamujazi. Shi ne kuma na biyun shi ne kuma na hakika, ma'ana shi ne ruwan saman da ya sauko, ai shi ne ya zo safi Saifin Daula. To sai mu ce menene ma alaƙan tsakanin ruwan sama da na farko da ruwan sama? Alaƙansu shi ne ya mu ce kamanceceniya wajen ai ba dama ce kar ta kunu mushaba kwar ta kunu gaira. Ai da ruwan sama da Saifin Daula ba su da alaƙa mu na mushabaha. To gaira sai mu ce alaƙansu wajen alkhairi, kamar yanda ruwan sama ke ba da alkhairi, shi ma Saifin Daula haka ke ba da alkhairi. Kaga alaƙansu wajen alkhairi kenan. To menene ƙarinan da ta nuna mana ba ruwan saman gaskiya ba ne, da ya ce yani ma'auka ruwan sama akan ruwan sama? Mun san ruwan sama in ya taho ƙasa yake zuba, ba yana zuba ƙasa ba ne. To shi ne ma'aukan nan da ya ce tana auka ma ruwan sama, shi ne ƙarina ma ne amin iradatul ma'anar haƙiƙi. Kaji yanda maganin take. Na'am. Sai kuma baiti na ga ƙalibotari yake cewa izal ainu rahat wa hiya ainu ala jawa falaysa fi sirru ma tusirru al adali'u. Butari yake cewa idan idanuwa suka yi farin ciki, idanuwan da suke kan gababbaiwa na idanuwan mu ɗin nan, to idan suka yi farin ciki falaysa fi sirri ma tusirru al, ai ba abin ɓoyewa ba ne abin da kira ga suka ɓoye. Idan dai ido ya nuna, to don zuciya ta hana, ko zuciya ta ƙi faɗi, ido ya nuna alaman da baƙin ciki, to ai ba abin ɓoyewa ba ne. Kana kallon mutum in yana cikin ya damuwa, to amma ya ci ka ce menene ya ƙi nuna, amma ga idon shi ya nuna, to kaga ai ba sirri ba ne. Shi ne ke cewa to yanzu muna zo mu gane cewa idal ainu rahat wai ainu alal jawa, ga ainu guda biyu, ido na farko da ido na biyu. To wanne ne idon gaskiya? Idan ai al'ainu rahat ita ce idan gaskiya, ainu alal jawa ita ce idan ƙarya. Saboda mene muka ce idan ainu alal jawa? Saboda ka ce mana ido akan gabbai. Ka gani? Wallan shi ne. Ina wala fata alkhairi. Ina ganin mu tsaya nan sai mun zo daga gaba sai mu wuce. Mu tsaya wannan darasin. Wannan ainihin alajjawa ɗin nan ma'ana jasus, ɗan leƙen asiri, shine ke nin ainihin alajjawa. Ma'ana wanda yake zuwa ya leƙo asiri shine ainihin alajjawa. Ainu alajjawa ma'ana wanda ke zuwa ya leƙo asiri. To kaga to ai ido ai ba ta tafiya ta je ita kaɗai ta yawo. To shine nuna mana karena mani amin iradatul ma'ana haƙiƙi, ashe ba idan gaskiya yake nihi ba. Ma'ana yana nufin mene? Alaƙan su shine juz'iyya. Alaƙan tsakanin wannan idan da na gaskiya shine juz'iyya. Wani yanki ne na idan na gaskiya. He amfani da juz'iyya, wa adalaqal kullu wa arada bihi juz'u, ka gani? Wa adalaqal juz'u kai wa arada bihi kullu. Yayi magana yayi sako kalman a juz'u ne amma yana nufin dukka ne. Shi amfani da juz'u. Wa adalaqal kull wa arada bi, wa adalaqal juz'u wa arada bihi kullu. Ya sako kalman ita kadai idan ne amma yana nufin duka mutumin ne. Wannan shi ne Ina ganin sai mu tsaya nan insha Allah, darasi na gaba. Yanzu dai mun gane a almajazi wal haqiqa, mun gane alaka, mun gane karina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.